Wa dokar Ubangiji ba.
Haka.
Saratu. Allah ya miki albarka.
Amin.
Wani abu na hango mana wanda za mu ƙaru. Saratu. So nake in haɗa ki aure da Alhaji Mati na garin nan.
Eh?
Alhaji Mati dai da kika sani, dan dattijo mana mai fara'a.
Na ga tsoho ne kuma bayan haka ko tafiya baya iya yi.
Yo, a tsufa take? Ai al'amarin aure ba a tsufantaka ike ba. Abinda tsohon zai yi miki, yaron matashi mai ji da ƙuciya ba zai iya ba. Tsohon nan fa yana da kuɗi. Kuma bayan magana kuɗin nan mai mutunci ne, yana girmama ni. Yana girmama mahaifinki kafin ya rasu. Saratu, abinda nake so ki fahimta shi, ke kika ce zaki biyayya gare ni. Ba zan tura ki inda zaki halaka ko ki wulaƙanta ba, Saratu. Ƴata ce ke fa, ba fa ƴan riko ba. Ki san da wannan ko?
Shikenan. Na san ba za ki taɓa yin abin da zai cutar da ni ba.
Alhamdulillah, kin faranta min zuciyata, to Allah ya miki albarka da kika biyayya da ni. Allah Ubangiji isa muna raye za a yi bikin nan naki da ke da Alhaji Mati na nan ƙauyen namu. Ai ba komai, alheri ne Allah yadda. An ci alaji alaji na, to tunda kin amince, kin ga kajin nan da kwaso guda biyu ki kai a danne mana a yanka mana ki mana farfesu.
Ki da mama ke so a taɓa kaza?
A yau da amma duk mai kiwo ai baya so a taɓa mai kayansa, amma yau sakamakon amince wannan da kika yi da shawarar da na ba da, a danne mana guda biyu a je a yanka mana a mana farfesu.
Ina kuke?
Gaskiya ba zai yiwu ba a ce kaza ko mutuwa za ta yi a gidan nan ba za a ci ta bai dai mu riƙa jin kanshi a makota. Kuma kuɗin nan ka ba mu yanzu ka hana mu wannan jaka goma goma, dole wannan karan sai ka ba mu su. Sai dai ka kai kaza kasuwa a sayar.
Kinga mu ma rage jaka biyar biyar.
A'a, wai dai ya ba mu yanda zai wadace mu.
Allah ba zan iya baku jaka goma goma ba.
A'a, za ka ba mu dai jaka biyar.
Wallahi jaka biyar biyar ɗin ma in na baku jini na sai ya hau. Jaka biyar biyar aikin me kuka yi min?
Gaskiya sai ka ba mu wannan karan.
Gonaki na nawa na kasa noma su saboda jaka goma goma. Ba zan iya ba.
Ba za ka iya
Ba zan iya baku jaka biyar biyar ba.
Shaɗi jan, ai ku wallahi wannan karan sai dai a san wadda za a yi kuturu da ya sha giya da dubu so.
Ba ma wacce za a yi karkari kawai ku fita. Kurum. A to gidan na gado ne? A to ko akan gara aka ɗoro gidan.
Ana miki bayani sai kike
Komai mu ma tsaya jaka biyar ɗin ma kawai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina.
Na'am.
Yawwa, dan tsuguna da kada zauna mana. Bismillahir. Sannu.
Yawwa, sannu. Yawwa.
Ga baban na wannan.
Ina yini?
Ina gajiya. Ina lafiya.
Lafiya. Baba, ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ba gajiya.
Ai ka yi kyau kai sosai.
Ita ce wacce nake so zan aura din.
Allah sarki.
Allah masha Allah.
Kyakkyawa.
Wallahi. Allah sa a yi da mu.
Ai ka yi kyau kai sosai da ka kawo ta. Kaga sai a haɗa auren.
To akan me ga ɗan ƙaruna ko in kashe kuɗi ga wanda bai san ciwon kuɗi ba, bai san mutuncin kuɗi ba, bai san wahalar kuɗi ba, shine za a haɗa da nawa. Ko haka ne mana, haka kike nufi? Ni almubazzari haka kullum za a zo a ɗora min nauyi. A'a, dan me ke bara an gaya miki ba dama zuwa maka da kare. Abinda nake so in nuna muku ba zai yiwu ba. Ke baiwa Allah, wannan yaron ba shi da abin da zai aure. Dan a ɗora min nauyi, a ɗora min larura, zaka kinkimo aure bayan ganawa. Sannan sai min lissafi tun na rikice kuma ka ɗauko min naka da me zan ji. Ke baiwa Allah, ke za ki gane gidanku? To tashi ki tafi. Wannan ba shi da abin da zai aure ki. Tashi mana, ki tashi na ce. Idanu kamar idan barewa, tashi ya bai.
Ki gaida gida, kin ji za mu zo, ki yi haƙuri.
Allah ki Ki haƙuri, kin ji.
Akwai matsala ne.
Yanzu ina ganin ya kamata fa in bi ta.
Bita, bita, bita ka bata haƙuri.
Abun kunya kamar kamar
Ai, baba, Allah,
Baba mai awu zagi na za ka yi.
A'a.
Kunkuni kake yi. Kunkuni kake yi.
Tunda dai an riga an kori wannan, to ni zan bi ta mai da ta da ɗauko ta in yaso kuma, amma fa gaskiya zan kawo ta fa.
A'a, za ka zage ni ne, za ka zage ni, zage ni, zage ni rataye a wuyanka, zage ni.
Gaskiya mai gida, abin da kake bai kamata.
Wallahi ka ba mu kunya.
Kamata in ma wata tijarar da ka saba yi mana
Na ji kunyanta. Na ji kunyanta.
In ma tijarar da ka saba yi mana za ka yi, sai ka bari yarinyar nan ta fita, kai ta zazzaga miya rigar gadon kana wulaƙanta min da ka saba yi. Gida ba daɗi, waje ba daɗi, gaskiya an ji kunya.
Ba komai.
To ni dai na san duk wani takama kuɗinka da waye da incinka da shanka, ko kai ne adana ka shoge mai zakka da bakin ka tafi watan wata rana, wallahi sai sun.
Shi ma faɗe ake yi. Ni da hannuna ma ba na iya zakka, ballanta na in yi da katafila, ban ga wadatar da za ta sa in haka ba.
Ni shaida ce zakka ya dai mu ji ana yin
A yawwa. Sadaka ma da kuke gani, ci da ku da nake ni shine sadaka ta.
Allah ya gyara.
Kai ga dauri kashi ko ba ta Ci da mu rabi da rabi dai daga gidan mu a kawo.
Allah ya gyara. Haba mala.
Ai inda ba na ci da ku tsakanina da Allah, da ba za ki ga kudaje a gidan nan ba, ba za ki ga kiyashi ba. Duk inda kika ga kiyashi
kake ci da mu, sussuka da surfe da muke yi ba a ciki muke cefe nan ba.
Duk inda kika ga kiyashi a gida, inda kin ga kiyashi a cikin gidan mutum, to bawan Allah ne yana ciyarwa. Gashi ko gashi nan kiri-kiri ina gani.
Wannan dalilin shi ya hana ni idan ka zo nake kin fitowa, saboda ba na son ka ji wani mummunan lafazi daga bakina.
To amma ni abin da yake bani mamaki akan wannan al'amari, shin ina da wani mummunan hali ne wanda ni ban sani ba da har maman naki ta yanke wannan hukuncin cewar ba za ta aura min ke ba?
Wallahi ni ban sani ba, ban san komai akan hakan ba, amma ta ɗauke ni ta ba da ni ga wani.
To ke kuma sai kika amince?
To ya zan yi? A koda yaushe ina gaya maka ni mai biyayya ce ga umarnin uwata. Ba da kowa sai ita, ita kaɗai ce ta rage min. Don haka duk abin da ta sani zan bi ta, saboda na san ba ta taɓa cutar da ni ba.
To shikenan, ba komai. Ni zan je in sami ita maman naki in tambaye ta inda shin ko akwai wani abu ne wanda ne mata wanda ban sani ba har aka yanke wannan hukunci. In ma dai daga gare ki ne, na san ita za ta faɗa.
Daga ni kuma.
Eh, ba.
Shi tuwon girma nama fa namun mushe ba. Alade da kamar kwansa na ce masa fara.
Dan Allah taimaka ka ɗoran kunun nan.
A sai da kike mun Mustaman.
Eh?
Mustaman.
Mustaman.
Yawwa.
Dan Allah to taimaka ka ɗoran kunun nan.
To, I come from syndicate. Yawwa, I come from syndicate. Ni ba malam ba ne. Mustaman ne ni. Ya sunanki?
Ni? Jummala.
Ke mai waki?
Eh.
Haba.
Allah.
Kalera ki?
Eh.
Yarinya. In ji ko yake ɗauka?
Eh.
Za ki ɗauka? Dan gyara.
Wayyo! Allah na, wallahi sai ka biya ni kununa.
Wonderful.
Wallahi sai ka biya ni kununa, na rantse da Allah sai ka biya ni kununa. Wallahi sai ka biya ni kununa, na rantse da Allah tun da ka fasa tukunyar kununa ya ka biya ni, wallahi sai ka biya ni kunun nan. Wallahi ba zan yarda sai ka biya ni kununa. Na rantse da Allah ba zan yarda sai ka biya ni kununa dan me?
Ashe kun
Wallahi sai ka biya ni kununa.
Wannan duk shine gayan.
Ke me yake faruwa?
Daga na ce ya daura min kunun nan kawai sai ya saki tukunyar ta fashe, ni kuma wallahi ba zan je gida in ce ta fashe ba, wallahi sai ya biya ni.
Malam, me yake faruwa ka?
Wonderful. Look at the guy inside kunu. Look at it.
Yes, I see it.
Wonderful. I never saw.
To. Lafiya dai wannan bawan Allah kake ta wannan ɗaukar dariya?
It's a great problem. Wato, I'm sorry, yarinya. Ya haƙuri.
Wallahi ni sai an biya ni kununa.
Ishiru dan Allah tsaya.
Biya ki.
Ya aka yi wani abu ya faru?
Very good indeed. Wato, bawan Allah. Bayan na tashi ɗazu na shiga Uganda, na zagaya aka sauke ni a Tanzania, daga Tanzania na kuma marzayawa sai South Africa. Inda na je kallon Nigeria su da suke yin bal da Herzegovina. Kasan sun yi bal ai ko? Inda Nigeria ta ci ɗaya ko?
Bosnia.
Bosnia Herzegovina. To na wuce daga nan sai Saudi Arabia. Na je ne aikin umara, Daga nan kuma na kuma garzayawa sai cikin America, na je muka gaisa da shugaba Obama, ya gane na gan shi. Bayan na gaisa da shi, sai na kuma tunzarawa sai cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, muka gaggaisa da wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya, na ƙara gyara musu zaren ɗinkin duniya. Ka san da zare ake ɗinkin da inda ya farke, da zare ake ɗinkin ita duniya.
Na'am.
To ni ne na shiga na gyara musu. To ina Allah babu Allah, na kuma baro nan gurin sai India, inda na shiga na je na gaishe da a shi Indira Gandhi.
To ni a zo min ƙarshen wannan abin da ya faru mana.
Very good, da ka dan tsaya na ƙara maka labarin.
To ƙarasa.
Bayan na baro India, kana ji ko? Sai kuma gangarowa sai Gwaran, daga Gwaran sai Lahadi Makoli, daga Lahadi Makoli sai na tsaya sai Gyaɗi-Gyaɗi. A nan jirgin sama ya ɗauko ni, shi ne ya ajiye ni a nan bayan kududdufi. Na gangaro na biyo ta nan, ina zuwa, very much unfortunate, sai wannan yarinyar Zakunu Sela, she asked me to ɗora her, you get me?
Ina ji.
Na kama zan ɗora mata, very much unfortunately sai aka sami accident, sai ya bare. Ka je da labarin yake. Good night.
Bismillah, gama na. Ai ba a gama ba. Yau abin ba na dariya ba ne ai. To a ka'ida inda akwai adalci, sai a biya ta kuɗin kuninta.
Eh. Kana son ka nuna mun kai ubanta ne kai?
Ba ubanta ba ne, amma ina da iko ne magana.
Alkali ne kai?
Ni ba alƙali ba ne. Yawwa, ba alƙali ba ne ni, amma gaskiya a ka'ida sai dai ka biya ta.
Kawai ka ce kai shigege ne kai.
Na yadda, in dai akan wannan ne shi gege ne ni. Sai a biya ta, shine adalci.
To an sami dan matsala, sai dai mu je gurin babana ya biya kunun.
To kai yanzu nan ba sai da babanka ya biya?
Wallahi sai dai gurin babana wallahi.
To mu je gun baban naka.
To mu je wallahi, mu je.
Dauki abin da ya zama shaida, mu je gun baban nasa.